Assalamu alaikum warahmatullah. Wato jiya da na ga wannan aikin na yi farin ciki ƙwarai. Wato muna ganin shawarwarin da 'yan ƙasa suka ba da su gwagwarmaya suka ba da na cewar a yi yanda za a yi a dinga yin noma, noma tushen arziki. To ina ga wannan shawarwari CNSP ta ɗauki wannan shawara. Ga dinka alamu insha Allah wannan alƙawari CNSP ina ga za su cika wannan alƙawari. Wannan babban aikin da aka faro har an fara yin shi wasu wurare na harkar noman nan da aka yi magana. To in Allah ya yarda irin wannan abu in dai ana yin shi cikin ƙasar mu ta Niger, to insha Allah shikenan za a yi nasara. Wato CNSP nan suna son su je tsuntsu biyu da dutse guda. Ana gwagwarmaya ta neman incin nan kuma ana ƙoƙari ana yin aiki. Haka muke so. San muke a mai da hankali ga aiki. Ana nan ana bugun turawan nan, ana bugun zuciyarsu da guda guda, alƙulutu na kashe su da su da babbaƙu da warwaru, sai kuma ya zamanto nan cikin ƙasa kuma ana nan ana zuba aiki. Harkar noma duk duniya ne aka yi ittifaki, ƙasa in dai bata fi ƙarfin abinci ba, in dai ba a noma abincin da za a ci cikin ƙasa, to akwai matsala babba. Kuma ƙasar bayan da za a yi a ci gaba in dai har ba a fi ƙarfin abinci ba. Wato hanya ta neman arziki shine kawai hanya ta tara arziki, a fi ƙarfin abin da za a ci a sha. Idan ƙasa ya zamanto cewar ana noma abin da za a ci a sha har a sayar wata ƙasa, to insha Allah shikenan. In muka ɗauki misalin Rwanda, diba Rwanda fa ƙaramar ƙasa ce, ba su da komi fa a magana arzikin ƙarƙashin ƙasa, amma a harkar noma duk duniya an jinjina musu. Duk Afirka nan ba ƙasar da ta kai su noman masara. Da masarar nan suke nomawa a yi abubuwa, ci gaba ya samu. In ka ɗauki Rwanda kai ka ɗauki wata ƙasa ce mai irin wani ɗumbin arziki, amma kowa ya ga Paul Kagame taka rawar da yake takawa harkar noma ce. Kuma wannan mutumin fa soja ne, shi ne wanda ya shekaru kusan 30 yanzu yana mulki. Soja ne fa, juyin mulki ya karɓi ƙasar. Eh, masu ƙalubalanta cewar soja baya ka ci gaba ga ƙasa, baya kawa ne, da kansu sun yarda ƙarya suke yi, suna yaudara kansu, suna yaudara al'umma. Don haka wannan aiki da CNSP suka fara yi, wannan abu ne na a jinjina musu, a yaba, kuma a ce a mai da hankali ga wannan aiki. Wallahi Niger ɗin nan, in dai har aka dage aka ci gaba da kokowar da ake yi, aka kuma maido hankali akan aikin ka'in da na'in, aka tsaya a yi aikin, to lokuta ne, 'yan shekaru ne za a ƙilga game da ci gaba da arziki da wadata da komai. Idan aka noma, a komo ɓangaren wuta, a ƙare ɓangaren wuta, a komo ɓangaren arzikin ƙarƙashin ƙasa, a ƙare da wannan, a komo ɓangaren. Yanzu idan aka ce aikin nan yin shi za a yi fa, shi aiki in dai ana yin shi wallahi sai ya ƙare, sai an ƙarar da shi. Aikin nan sai an yi shi gaba ɗaya. Don haka wannan abin jinjinawa ne, abin yaba ne ga wannan gwamnatin CNSP. Wannan aiki na noma da aka fara yi, in Allah ya sa aka yi nasara aka ci gaba da yi, to insha Allahu kawai kakan mata yanke saƙa. Abu na gaba shine dole ne mu ƙara jinjinawa game da harkar nan ta shari'a nan da ake yau. Inda kun gane 'yan ƙasa, mu ƙara tashi tsaye akan maganar wa'annan al'umma da ake tono ma'adanai ƙarƙashin ƙasa wanda suke wannan yankin. Dole ne al'umma masu ilimi, 'yan gwagwarmaya duniya, dole ne ƙasa mu yi ƙoƙari mu ba da goyon baya akan wannan cutar da mutane. Duk kamfanin da zai zo ya tono wani ma'adanai ko wani abu, to a yi magana, a yi agreement na ɓangaren al'umma, a ɗauki nauyin al'umma. Duk wata cuta a yi magana. Duba shugabannin da suka wuce a riban nan, dan Allah, mutanen Arlit kai ka musu kuka, mutanen jihar Agadez kai ka musu kuka, zalunci ƙarar gashi ana yi. Shi fa ministan nan ya ce wallahi turawan nan inda suka ƙa'ide ma wai 'yan Nijar wurin aikin nan ba ko ina suke shiga ba. Su 'yan Areba sun sani, 'yan ma'aikata na Nijar ba ko ina suke shiga ba. Amma kaga mutanen shiru, kowa ya ƙyale, kowa ya shiru, kowa tsoro yake ji ya fito ya yi magana, ya yake ji tsoro. Mai tsoro ba ya zama gwani jama'a, Allah ya samu dace.